A'a. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai, na ga kayi kyau ne abinka, wow.
Ke ma na ga kin yi kyau ne abinki, wow.
Wani kitso ne aka maka?
A'a, zaren buhu ne aka ɗaura.
Wow. Haba bawan Allah, ai ba abun baƙan magana ba ne, ka kwantar da hankalinka ka ci arziki.
In na gaya miki, Kin ga hankali na dama a tashe yake?
Kai baka gane ba, ka kwantar da hankalinka ka ci arziki ka bar shi a inda yake.
Ke ki kwantar da hankalin ki ci arziki ki bar shi a inda yake.
Kai dan baka san ko ni waye ba ne shi yasa kake maganan nan. To kar ka damu.
Da ke ma kin san ni waye da ba za ki tsaya kina wannan maganan ba, ba ki san da wa kike tare ba ai.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, wannan ba.
Ke ce zan ba ki haƙuri, ba ni za ki ba ma haƙuri ba.
Wannan zan iya kuwa, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka ni in gaya maka abin da yake cikin raina.
To ya aka yi? Faɗi abin da ke cikin ranki ɗin.
Ni dai da farko tun daga ƙasa da na ganka, tsakani da Allah na ga ka mun ka burge ni. Na ji ina son in ma magana, to yanzu saukan nan da zan yi dama zan je in same ka ne, sai kuma na same ka kana haurowa.
Okay.
In ba damuwa ina son in ji sunanka, ka bani lambar wayanka, ka mun kwatancen gidanku. Kar ka damu, babu komai.
Ba wani abu ɗin, amma dan Allah next time idan za a tare wani ko a mai magana ba iya kwalliyan haka ba, a dinga samu ana yin brush domin bakin ki yana wari yanzu. Na gode.
Ban gane bakina na wari ba, daga na kawo maka maganar soyayya sai ka ce bakina na wari? Ba damuwa, matsalan ɗan talaka kenan. Ku ba za ku yi haƙuri ku zo ku ci arziki ba, ba damuwa zan iya samun wani ai.